Dama wannan zamanin ya wuce gaskiya. Wannan zamanin ya wuce. Ni ma bana ba da shawarar yin auren haɗi. Saboda wancan zamanin a haɗe ake. Ba waya, ba Facebook, ba TikTok, ba 'yan Facebooka, ba fina-finan soyayya, ba littattafan soyayya, ba makarantun boko, ba yawo, yarinya ba ta waye ba, ta san duniya ba, babu fina-finai, babu kalle-kalle, babu fice-fice, babu fitintunu. A haɗe ake yadda kaga a haɗen nan, yaran ma haka suke, ko fita ba sa yi. Ba su san komai a duniya ba sai iyayen nasu. Amma yanzu da zamani ya zo, ka tura 'yarka primary school, ta shekara 6 tana fita. Ta saba da abubuwa, ta ji abubuwa, ta ga malamai, ta ɗauko ra'ayi iri-iri. Ka zo ka tura ta, ta yi sakandare, ta shekara 6 tana fita. Ta haɗu da mutane daban-daban. Ka zo ka tura ta jami'a ko institution, ta shekara 4. Tun iya mutanen unguwarsu ta sani a firamare, ta zo ta san mutanen yankinsu a sakandare, ta zo ta san mutanen ƙasarsu gaba ɗaya a jami'a. Daga jami'a na za ta tafi NYSC, za a ɗauke ta ba uwa ba uba ba dangin iya ba na kaka, a cilla ta wata ƙasa Inyamurai ko ƙasa Yarabawa ko wani yanki, ta je ta zauna ba dangin iya ba na baba, ta haɗu da mutane ƙabilu daban-daban, masu addini daban-daban, masu yanayi daban-daban, masu rayuwa da masu tunani daban-daban. Wani ma bai yadda da Allah ba, wani ma bai yadda akwai Allah ba, wani ma bai imani da Allah ba. Ga ƙungiyoyin ɗalibai iri-iri, duk ta tsallake wannan, ka zo ka ce mata kai za ka samu mata miji. Ai kai ma ka san ba take gaskiya ba. Saboda haka wancan yayin ya wuce. Yanzu 'yarka ka zauna da ita, ta kawo miji da kanta. In ya yi maka, ya yi mata, a ɗaura aure. Ko bai maka ba, in ya yi mata, in ba wata illa ka gani mummuna ba, kawai ka ba ta dama a je a aure. Saboda yanayin ma ba zai ba da dama. Kullum yanzu muna Hizba za mu ta karɓan ƙorafi na 'ya'ya. Ka ga mace ta tsaya a gaba cewa ta kawo ƙarar babanta. Da wata isa kai ƙarar babanta. Ta ce, "Malam, babana na kawo ƙara." Me zai miki? Auren dole. Babanki ne, kin yadda? Eh. Kin yadda yana son ki? Eh. To ya zai fito da miji ki ce ba kya so? Eh, ni dai ba na so.
Kuma duk ko da duk ya cika sharuɗin da ya kamata a ce a bashi aure.
Ko sahabi ne, inda ta ce ba ta son nan. Kuma yanzu ma wani tunani da ake lissafa musu cewa duk auren da uba ne ya kawo mijin, to auren dole ne. Ko da tana so.
In dai shi ya kawo.
In dai shi ya kawo, ko uwa ko Eh, ai ko ya nemi zaɓinta, za su ce da sa hannun babanki.
Kuma ya nemi zaɓinta.
To ba auren soyayya ba ne. Auren soyayya ki tafi kan hanya ko kan titi ko wani guri, ki samo mijinki da kanki, ku daidaita, sannan ki ga babanki cewa, "Baba, na samu miji har mun daidaita." Kai kawai sai dai ka ɗaura aure. An gama daidaita.
In ka ce ma a kashi a kai bincike a kan shi kuma.
Ai ma magana bincike, ai ina, ai ɓata za yi. Ai ba sa baka dama ka yi bincike yanzu. Akwai wanda ya gaya min da na je Zamfara, yake gaya min, kawai sai wani yaro ya zo ya sallama da shi, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Wa alaikum assalam."
Ustaz.
Ya ce, "Baba, na zo ne in gaya maka ni ne mai son 'yan nan taka kuma mun daidaita." Ya ce, "To tunda kun daidaita, ku je ku ɗaura aure ma." Ya ce, "Yanzu kai baka da uba? Maimakon kai ka ga 'yata kana so kun daidaita, sai ka turo babanka, shine daidai da ni. Amma kai da kanka za ka zo kai sallama da ni ka ce mu kun daidaita. To kai ku je ku ɗaura aure."
Gaskiya.
Ya ce, "Yanzu ka ga yanayin da aka shiga, malam." Wai ba wai sai ta ce, "Ba ni lambar babanki." Sai ka ji yaro ya kira ka, "Alo, baba, kana lafiya? Alhamdulillah. Ni ne saurayin wanci." Ba fa babansa ba ne ya kira ka, shi fa zai kira ka. Kuma yarinyar da kanta za ta zo ta same ka ta ce maka ita ga ta fitar da wanda take so. So abubuwa sun canza. Abubuwa sun canza. Sai mun bi 'ya'yanmu yanzu a hankali.
Za mu zo mu yi magana akan wannan saboda akwai abin da muke so mu tattauna, yaushe matsalolin aure za su ƙare, tunda har yanzu ana yi ta abun nan. Idan muka dawo akan maganan karatu, ta yadda karatun allo ka ci gaba da yi na Islamiyya, ko ko daga baya ka shiga boko?
To gaskiya sai daga baya na shiga boko. Na fara firamare ban gama ba. Na fara sakandire ban gama ba. Saboda wancan karatun na Alkur'ani, Allah ya taimake ni, na yi babbaƙo, na yi farfaro, na yi saukar zuƙu, na dawo da saukar tilawa, na zo na yi sauka ta biyu, na yi sauka ta uku. Daga nan kuma sai na fara satu.
Na'am.
Na gama satu. Na fara rubutun Alkur'ani ne ban ci gaba ba. Sai wani ya kwaɗaitar da ni mahimmancin ilimi. To a lokacin unguwarmu akwai zaurukan da ake koyar da ilimi na littattafai.
Akwai kuma tsangayu da ake koyar da Alƙur'ani, amma ba jituwa.
Tsakaninsu.
Malaman Alƙur'ani ba sa jituwa da malaman fiƙihu.
Me dalilin haka?
Yawwa, to ni a fahimta ta abu biyu ne. Na farko, kowa yana zuga ɓangaren da ya sani, yana zargin wancan akan bai san ɗaya ɓangaren ba. Kamar yanzu malaman Alƙur'ani abin da suke gaya mana yanzu, kai da kake da littafin Allah, ka je kana ɗaukan wasu takaddu, a ce wane wane wane, ka bar magana Allah ka je ka ɗebi wasu takaddu na wasu mutane kana karantawa, ga Allah ya zata ka da Alƙur'ani. So haka suna ga bayan kai Alƙur'ani ko baka da buƙatar ɗaukan wata takarda ka je ka karanta. Sai na fahimci rashin sanin abin ne yasa suke adawa da shi. Su ko mafi yawa malaman zaure ba su da Alƙur'ani. Ba su da Alƙur'ani.
Masu karantar da littattafai.
Masu karantar da littattafai da wuya ka samu wanda yake da Alƙur'ani sannan kuma yana karantar da littattafai.
Mu a ƙasar Hausa a al'adance ba sai ka gama karatun Alkur'ani ba ne za ka zo ka fara karatun littattafai.
Ai karatun littafi dama layinsa daban tun farko. Za ga da Sakkwatawa da Fulani da mutanen Zaria da waye, duk wanda suka shahara da littattafai, karatun littafi, za ga ba su shahara da karatun Alkur'ani sosai ba. Gidaje ɗaiɗaiku ne za ka samu gidan akwai Ƙur'ani kuma akwai ilimi. Amma in dai an ce gidan Ƙur'ani ne, to shi kaɗai ake zalla. In an ce gidan littafi ne, to littafin ake zalla. Duk gidajen da muka shina, ni dai wanda na zaurukan da na bi sun fi 20 a Kano da nake karatu, ba ɗaya ne na ga Malam Idi Kajjin. Shi ya zauna a Maiduguri, ya zauna a Gashuwa, ya zauna a gurare daban-daban wajen manyan malamai. So yana da Ƙur'ani kuma yana da karatun littattafai. Amma mafi yawa masu littafi za ka ga ba su da Alƙur'ani, ko masu Alƙur'anin za ka ga ba su da littafi.
Ya salam.
Saboda haka wannan ya sa.
Ban san malam ko za a sa ta abun nan silent, saboda na ga shi masha Allah ne.
Ba wannan ba ce.
Ba ita ba ce?
Taka ce.
Oh, ashe, ashe. Ana abun nan.
Da gare ka ne.
Eh, subhanallah. Yawwa. Bismillah malam.
To saboda haka wannan rigimar ce mu ma ta shafe mu, kuma mun taso lokacin ana rigimar ƙabalu da rigimar sadalu. Tana zafinta. Mu muna ɓangaren 'yan sadalu ne. Layinmu da gidanmu da unguwarmu, ɓangarenmu 'yan sadali ne. Akwai ɗaya tsallaken shi kuma layin 'yan ƙabalu.
A nan za ka ce kamar a gidanku gidan sufaye ne kenan?
A mu gidan Allah, mu ba ma ɗariƙa ko ma ba ma yi, Ƙur'ani kawai ake yi da karatun littafi. Saboda haka gidan malaman Ƙur'ani ne. To ya kuma fi yawan gidan malaman Alƙur'ani za ka ga ba sa shiga komai irin wannan. Saboda haka akwai kuma sadali suke a sallah, sakin hannu suke. Saboda haka akwai gidan sadalu, akwai gidan ƙabalu. To muna da layin 'yan ƙabalu, muna da layin 'yan sadalu. To mu a layin 'yan sadalu muke. To lokacin da muka taso ana tsakar zafin wannan rigima ta ƙabalu da sadalu. Sai kuma ga rigimar ta ƙaru akan malaman Ƙur'ani da malam. To ni ina sha'awan karatun littattafai saboda ina jin daɗi in ga ana fassara Ƙur'ani. Akwai wani Malam Adamu da yake mana tafsiri a Tagwayen Gida. So ina jin daɗin yadda ake tafsirin nan. Ni na shi ina karanta Ƙur'ani na har na rubuta, amma kuma ban iya fassara ba.
Fassara ba.
Ina sha'awan shiga wannan layin. Shi kuma malaminmu baya son
ya shiga layin fassara.
shiga Wancan layin na karatun littattafai. Saboda haka kullum faɗa yake min, tilawar ka fa za ta zube, karatun ka fa zai lalace in ka shiga wannan ɓangaren littafin. To haka dai muka ɓata da shi, na je na shiga ɓangaren karatun littattafai. To kuma ka san da in kuka zo ana ɗaukar littafi za a yi hira kuma wani malami. So malaminmu na farko da muke zuwa gurinsa sai wani ya kwaɗaitar da ni, ai akwai wani Malam Usman a layin Azara a Gwammaja, shi kuma yana da ƙarfi a fiƙihu.
Ma'ana kenan ko dole za ka ga tsangoyin su ma Zaurukan.
Yawwa, zaurukan. Eh.
Ko wani yana da inda Ya fi ƙwarewa a kai.
Yawwa, ya fi ƙwarewa. Yawwa. Kuma ana karatu tun ƙarfe 8 na safe har azahar.
Ya salam.
Sai kwaɗaitar da ni muka je, sai aka ce ma akwai kuma wani Malam Zakari mai littafi, shi kuma a can Sanka. Shi kuma a can za ka yi asuba.
Asuba.
Eh. In baka je ka yi asuba ba ka samu karatu ba, saboda 9 ake tashi. Ƙarfe 9 an tashi. Saboda haka shi ma aka kwaɗaitar da ni, to sai mu fita tun ƙarfe 3 na dare.
Ya salam.
Sai mu je wani masallaci a nan Jakara kusa da gidan Sheikh Isyaku Rabiu, nan muke sallah asuba. Da mun yi sallah asuba sai mu shiga lungun a kekunan mu.
To sai mu je mu tarar ɗalibai wasu a nan suke asuba, sai a fara karatu.
Wasu ma sun riga.
9 na yi sai ce a tashi, kowa ya tafi kuma neman abinci. Shi 9 an tashi. To nan ma sai ka ji ɗalibai kuma suna cewa ai akwai wani dogo mai lawali, shi kuma yana can can Dogon Nama, shi kuma muktasar ya ƙware a muktasar.
Fiƙihu kenan.
Shi kuma abokin Wazirin Kano Gidaɗo ne. So da haka nan ma sai aka kwaɗar da mu, sai mu tafi. Sai aka ce mana akwai wani kuma a Ƙofar Wambai, su kuma gidan kutubu sitta ake yi. Sun ƙware a hadisi, ba sa karantar da komai sai kutubu sitta, su ake ta yi, a dawo a sauka, a dawo a sauka, a dawo. Sai muka tafi can, aka ce mana ai a can ɗin ma akwai kan tudu, kan Tudun Madabo, akwai Malam Ibrahim Ruwan Ɗorawa, shi ma ƙwararre ne a kaza. So sai mun je ana karatu, an sai a ce mana ai akwai kuma Ƙoƙi, akwai Malam Idi Kajjin, shi kuma muƙama kake so.
Luga.
Luga, akwai wannan. Wani ce a cikin kaza akwai Malam Abubakar, shi kuma wannan ya ƙware a Basakwace ne, ya ƙware a ɓangaren abin da ya shafi luga. Saboda haka wanda yake son ya shu'ara da kyau ya tafi gurinsa. To haka haka wannan sai kaga duk rayuwar ta ƙare. Wani ma saboda yawan littafin ma ba ma ka iya hawa keken, sai dai ka riƙe bayan littafin kana turawa shi kawai, keken ya zama kamar ya maka dakon Littafan ne.
littattafan.
Haka za a tura, in an gama da can a tafi can, in an gama da can a tafi can, an gama da can a tafi can. Sai daga nan kuma haka za a zo kuma bayan sallar magariba zuwa isha, sai kuma a haɗu ɗalibai a zo a yi nazari, kai ina ka fi ganewa, kai ina ka fi ganewa, kai ina ka fi ganewa.
Yani a yaku yaku ɗalibai.
Yamu yamu.
In ka fi ƙwarewa fanni kaza sai ka koya ma 'yan uwanka.
Sai ko a yi nazarin wani littafi, a yi muraja wani littafi. Dan wani littafin sai ka je ka tara a makaranta mutum 50 suke yi. Akwai littafi na har yanzu alama ta fi 50 a jiki. Saboda haka wani littafin ma ba sai ka sa ba.
Kana bibiyan karatun.
Kana bibiyan karatun. Wani yanzu ya fara. Wani yana tsakiya, wani yana can kusa ƙarshe.
Can ƙarshe.
Kawai alama kowa za ka sa, wannan alama malam wane ce, wannan ta wane ce, wannan ta wane ce, a buɗa a yi, a buɗa a yi. Wata rana mu ba ma san mi, sai dai mu zauna mu jawa wasu. Saboda in ka iya karatun Ƙur'ani za ka ga jan baƙi yana maka sauƙi.
Sauƙi.
So wani za ka ga jan baƙin ma ana kokawa da shi. To saboda shi ko malam ya fi son wanda zai dinga ja ana sauri a gama. To sai ka ga wani an yadda ya dinga jawa ɗalibai baƙi. Sai ka ga ka ja ma wancan a rufe. In za a yi muktasar duk sai masu yin muktasar sai sun gama gaba ɗaya.
Sai sun gama.
Amma muktasar shi ake kaiwa ƙarshe. Masu risala su yi, masu askari su yi, masu misbahu su yi, masu ɗan ashir su yi, masu Izziya su yi, masu risala su yi, masu akarabu su yi, duk dai littafan fiqihu, layin fiqihu sai an gama sai a ƙare da muktasar. Haka na masu luga, wani zaka ga yayi ashariya yake yi, wani alburda yake yi, wani abin nan ɗan duraidi yake yi, wani kuma ɗan ɗarani yake yi, wani abin nan ashiriniya yake yi, wani shu'ara yake yi, wani a gasu nan duk tafan luga na alayi, wani yana muƙama. To shi ma aka faro sai a ƙare da muƙama. To an zo layin nan. Wasu kuma fiqihu suke yi, abin nan suke yi, suna yin li'irabi, irin wannan Mulhatul I'rab.
Su ɓangaren nahau kenan da sauransu.
a ɓangaren Nahawu, wasu na Qatarun Nada, wasu suna Alfiyar Ɗan Malik. To haka nan fannonin da ake ta yi, ake ta yi, sai a je a ƙare da babban littafin wanda daga shi an kulle. To sai kuma sababbin ɗalibai sai su shigo.
Ya salam.
To haka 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 irin wannan yawon sai da muka shekara kusan 15 muna wannan yawon tsakanin wancan zauren da wancan zauren, tsakanin wancan gurin da wancan gurin, tsakanin wancan Na neman ilimi.
neman ilimi.